Tofa turkashi! Wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a halin yanzu, masu sauraro, ƙasar Algeria dai ta ƙara koro 'yanci rani kimanin mutane 1,141 wanda suke ƙasashen Nijar, Mali, Burkina da ma sauran ƙasashen Afirka. Masu sauraro, kamar yadda kuke gani dai, cikin wannan kwanaki da suka gabata, ko mu ce cikin wannan mako ne dai, Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine ya ziyarci ƙasar Algeria domin sake ƙulla yarjejeniya ta alaƙa tare da hulɗa ta diflomasiya ta ƙasa da ƙasa. Kamar yadda kuke gani da ya samu tarba ta musamman daga shugaban ƙasar Algeria, wanda suka tattauna akan batutuwa da dama domin ci gaban ƙasashen Algeria da ma jamhuriyar Nijar ɗin. Duk da dai akwai tsamin dangantaka da ya kunno kai tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Algeria, musamman ma ƙasar Mali, idan ba za ku manta ba. To ana haka kuma jim kaɗan bayan wannan ziyara, a yau muke samun wasu labarai da rahotanni daga ɓangare guda, wanda a yanzu haka dai ƙasar Algeria ta koro 'yanci rani kimanin mutane 1,141 wanda ta kawo su cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ta jibge a wani gari da ke iyaka da ƙasar ta cikin wani gari da ake ce masa Assamaka, yankin Arlit, wanda a yanzu haka dai adadin kimanin mutanen da ƙasar Algeria ake tunanin ta ajiye a jamhuriyar Nijar ɗin 'yan ƙasa daban-daban ne, inda ake tunanin cewar 'yan asalin ƙasar Gini su 347 ne wanda ta jibge. Haka zalika akwai 'yan asalin ƙasar Mali su 287. Haka zalika akwai 'yan asalin ƙasar Cote d'Ivoire mutum 87, 'yan asalin ƙasar Benin mutum 70. Haka zalika 'yan asalin ƙasar Burkina Faso, ɗaya daga cikin ƙasashen AES, mutum 54, 'yan asalin ƙasar Somaliya mutane 50. Duk dai wannan rahotannin dai yanzu muke samun sa, duk da dai ba mu gan shi a hukumance ba a wallafe, amma dai za mu ci gaba da bibiya domin tabbatar da sahihancin wannan labari kamar yadda dai muke gani kuma a halin yanzu. To muna fata Allah ya ƙara kare mu, ya ƙara kiyaye mu, ya tabbatar da ci gaban jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen Afirka, ya ƙara haɗa kanmu, ya ƙara kawo mana zaman lafiya da ɗauki, da yadda za mu kawo ƙarshen Turawa da munafurcinsu da kuma zagon ƙasansa a kanmu, ya kuma ƙara haɗa kanmu baki ɗaya domin ci gaban ƙasashenmu, ya kuma kawo mana sauƙi da rangwame. Masu sauraro, a yanzu haka dai ɗauke muke da sharhin jaridun wannan mako daga jamhuriyar Nijar ɗin, wanda sharhunan jaridun jamhuriyar Nijar ɗin suka wallafa al'amura da dama wanda suka faru cikin wannan mako kamar yadda za ku ji. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
An yi bakata a to can ta wa 'yan takarda. A kai daga da baya damben kuturu an sha kaya kaya ta sha ragga. A yau to ka daɗa shi kenan, shiga bakan mota mai tutar ƙasa ta ƙare waɗansu ministoci. To a wannan mako ne mai daraja mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya rabkata hannu akan wani ƙudurin doka na girgizar mambobin gwamnati, ya kuma kawo sabuwar gwamnati mai mambobi 26, mazansu da mata, sojoji da farar hula. Jaridar L'Enquêteur ta ce a cikin wannan sabuwar gwamnati akwai tarin ministoci da dama waɗanda an bar su a saman kujerun ministocinsu. Misali, ta ce Firaminista Ali Lamine Zeine yana a gurin shi, da ministan tsaron ƙasa Salihu Modi, da ministan cikin gida Muhammadu Tumba, da ministan tattalin kiwon lahiya Hakimi, da ministan tattalin muhalli Mai Zama, da ministan ayyukan gidan gona, da ministan man fetur, da ministan tattalin ilimi a cikin makarantu, da ministan yawon buɗe ido, da ministan harkokin shari'a Aliyu Dauda, da dai sauransu. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce sannan an samu shigowar waɗansu sabbin ministoci a cikin wannan gwamnatin, musamman ma da shigowar matasa a ciki, cewa da shigowar Matashi Sidi Muhammad Al-Mahmud a matsayin ministan matasa da wasannin motsa jiki, da matashi Aji Ali Salatu a matsayin ministan sadarwa, da shigowar ɗan farar hula Abdullahi Saidu a matsayin ministan kasuwanci, da shigowar Farfesa Sidiku Ramatu Jarmakwai Saini a matsayin ministan tattalin al'umma da kula da ayyukan agaji da kyautata yanayin zamantakewar al'umma, da shigowar Ali Ben Salah Mamuda a matsayin ministan sake daidaita tafiyar harkokin neman ci gaban wannan ƙasa, bunƙasa al'adu da kyautata kulawa da ɗabi'un zamantakewar al'umma, da shigowar Kanal Abdulkadiri Ahmadu Dauda a matsayin ministan ayyukan gyaran gari da ayyukan gine-ginen gidaje na hukuma, da shigowar Farfesa Farma Mummuni a matsayin ministan makarantun koyon ayyukan hannu, da shigowar ƙaramin minista na tattalin arziki da kula da kasafin kuɗin gwamnati cewa da Mamman Sidi. Jaridar L'Enquêteur ta ce a cikin sauyin ministocin da aka yi, an canza ministan harkokin kasuwanci, an take ministan urbanism. Wannan minista dai mai kula da harkokin gine-ginen gidaje da ayyukan gyaran gari, ministan urbanism, an karkare shi. Sannan aka yi watsi da ministan sadarwa, aka yada ƙaramin ministan budije. Dukkaninsu an mamaye gurbinsu da waɗansu sabbin ministocin a cikin wannan sabuwar gwamnati. Ayo, wannan malam tayi wallahi ta kace ga wannan kasan wannan wa alama ce tabbatatta mai nuna cewa shugaban kasa Abdulrahman Tchiani ya kafa gwamnatin kokowa, wadda wa yanzu kan aiki ho ba wasa, gadan-gadan ho aiki ne za a kamawa tukurin shi ga dai irin dai tsarin da aka tsatsara malam da shawarwarin da al'ummar kasa ta ba da na tsarin seta tafiyar al'amuran wannan kasa a samu ci gaban da ake buƙata. Fa yanzu hakan lokaci yayi fa shugaba Tchiani ya saka mazajen daga, wadda hakan wa tabbacin cewa ne kaga daga yanzu kan ba za ta yi yiwuwa ba a yi wa ƙasar Nijar kitso da kwalkwata. Kana kuma duk inda wani kunduguru yake, a sai sun tone shi, sai sun bece shi domin a samu a fitar da tarin kwarin da ke ciki. A kwari kam suna ciki, jajaye da babaku, duk wani kwaro da ke cikin wani kunduguru sai sun bece shi. Mugun kwaro a cire ke akwai su suna nan hukurma kurman kwari, miyagun yan takarda. A bincika mai girma shugaba Tchiani, yan Nijar na baka goyon baya 100%. Daman ko gashi al'ummar ƙasar Nijar ta iya kai makaho kashi. Eh, dan kasa in ka kai makaho kashi, sai in ya kare ne zai ce maka taho na kare. Gaba dai gaba dai shugaba Tchiani, bincike ke su, a lalaba ke, a bincike, a sa na gari dan dai a samu a cimma burin da aka sawa gaba. Jaridar Lehirisan ta ce to kaga a nan hakan ga alama an soma yayahi a Sahara, ganin cewa a wannan mako ne ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya Yusuf Tuggar ya kawo wata ziyarar aiki a nan gida Nijar, ɗauke da wani sako, saƙon shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani. Kaji ba, kaji ko da sako kana ji daga Tinubu a taho a ga Tchiani. A yau to kana ji ba. Ta ce ka san tun dai a lokutan baya ƙasar Nijar take maganar cewa hukumomin ƙasar Najeriya sun gama kai da ƙasar Faransa domin a haddasa wannan kasa ta Nijar tashin hitina a iyakan Nijar da Najeriya. Ko da yake ma dai ga irin bayanin da shi ministan harkokin wajen ƙasar Najeriya kin ya ba da, ya kawo wannan ziyara a Nijar ne domin neman bin hanyoyin da suka dace a bi na a samu a ga cewa an shirya an daidaita komai da komai tsakanin Hassan da Husaini, Najeriya da Nijar, irin da yawancin hulɗa da aka sani tsakanin ƙasashen guda biyu, a ga cewa an maido ta, an manta da komai, an wuce wurin. Kace to a dai hattara, a yi hankali. Eh, ƙwarai kawo. A sa ido kai. Ka malam ko kana gani fa a nan kan kamar dai da Bahaushe ya ce dole a ce ma mijin iya baba. Jaridar Nijar Inter Hebdo ta ce ganin cewa a makon da ya gabata ne tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu ya samu wani ƙarin matsayi, babban mukamin cancanta, irin da ya matsayi malam wanda sai su gwani na gwanaye ne suke samun shi, ba wai ƙananan mutane ba, sai manyan masu fiƙar dace kaceceniya galma mai faɗin sare ƙasa. Wani sabon haushi ya kore na kwikwiyo. Ta ce wani matsayi ne tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu billahi lazi ya samu a idan duniya, wato mukamin mamba wanda zai dinga faɗa a ji da ba da irin nashi shawarwari a cikin tafiyar ayyukan wata ƙungiya mai suna NCCT, Conseil d'Administration du Nordic Center for Conflict Transformation. Wato matsayin babban mutum wanda zai dinga kawo irin nashi ƙoƙari da hazaka a fannin da ya shafi neman samun tabbacin kyakkyawan yanayin zama Lahiya da kwanciyar hankali da samun ci gaban al'umma a faɗin duniya baki ɗaya, wato mamba na ita wannan ƙungiya wadda wannan anniya ce ta sawa gaba tun lokacin kahuwarta. Jaridar ta ce yau ga irin wannan zaɓi da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu, wanda wannan ƙungiya ta ga cewa ya cancanta kasancewa mambarta tun da dai ga ya gwani masani da maganin irin rawar da ya taka a wannan fanni na neman samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen duniya. Ta ce Isuhu Muhammadu mutum ne mailimanci, tashi kuma da hikimar jagorancin iya aiki. Jaridar ta ce to a shekarar 2022 ma shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya da kanshi ya zaɓi tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu, ya bashi wani matsayin wani aikin dan ya san Isuhu zai iya cika shi, wato a fannin da ya shafi ƙara samun ingancin yanayin tattalin tsaro da samun ci gaba a cikin ƙasashen duniya. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce masha Allah, kai masha Allah, masha Allah. Ta ce baya ga wannan matsayi da shi Isuhu Muhammadin ya samu na ita wannan ƙungiya NCCT, ta ce kaga dai Isuhu Muhammadin shine ɗan Nijar da ya lashe tukucin Mo Ibrahim, ya zama champion gwarzon ZLECAf, ONU ta bashi mukami, kuma sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ONU ta bashi mukamin akan buƙatar samun tabbacin tsaro da neman ci gaban al'ummar yankin Sahel. Isuhun da ne ya samu irin waɗannan mukamman irin su da makamancin su daban-daban a Majalisar Ɗinkin Duniyar, a ƙungiyar Tarayyar Afirka, a ƙungiyar CEDEAO. Ya kuma taɓa samun matsayin gwarzo champion na gidauniyar tattalin ci gaban ƙasashen Afirka FSA. Yau ga wannan matsayi da Isuhu Muhammadin ya samu daga wannan ƙungiya ta NCCT wadda ke da cibiya a ƙasar Sweden, duk ga hannun Isuhu Muhammadu. To tace kai wannan malam ba abin alfahari ba ne, ba abin jinjina ba ne ƙasar Nijar ta samu irin mazajen daga, manyan ma'aikata, masu ilimi, ma'ilmanta, masu hazaka da basira irin su Isuhu Muhammadu, ba abin yabo ba ne malam. Haba, yau alala ba a gani malam, ko na ka taba ji an taba mayi kai dan Nijar a irin waɗannan mukammai da matsayi da yarda? Duk wata ƙungiyar ƙasa da ƙasa da ka sani wata duniya ta ba bawan Allah nan aiki cewa da Isuhu Muhammadu. Jaridar Lehisan cewa ta yi ya shi Isuhu Muhammadin wa tamkar lu'ulu'u ne, zinariya ce ta Afirka, kowa na buƙatar shi. Duk wata ƙungiyar ƙasa da ƙasa da ka sani ta duniya in ta ɗauki aiki za ta badawa ga ɗan Afirka, sai ka ji ta ce an ba Isuhu, an ba ɗan Nijar Isuhu Muhammadu. A yau kuma daɗa fa maiko a baiwa balangu mai tsire an shige gabanka. Irin tsohon shugaba Isuhu Muhammadu mutane ne waɗanda ko ba sana akwai sunansu. Dokin ƙwarai bai cin zana, madaskaran kandakaran mai gayya mai aiki. Yo kai malam, ga irin tarin ayyukan da waɗannan ƙungiyoyi suke ba Isuhu Muhammadu, yo ce maka aka yi abin wasa ne? A abin ba na wasa ba ne kai kau. Wai shi sabro da gatari cancanta ce, billahi lazi. Ai wannan ko bata wa mazuru daɗi ba, kadangare ya haye katanga. Ba a saka ni magya sai ba a saka ni nisi magya dan fa na ga karimi robon. To yanzu fa kaji sun ce na ga zakin. Eh, yanzu kaji ana faɗin wannan ya ga zakin, ya ga zaki fa. Ya yanzu san waɗi fa. Ya mu ko ina ruwan ai mu in mutum ya samu matsayi in dai dan Nijar ne, in kayi abin a zo a gani a yaba. Haka fa muka ba wa Allah nan tun yana mulkin sa tsawon shekaru 10 da iso da an ji mai magana mun ciya sai a ce wannan ya ga zaki. A'a, ya ga zaki, zaki ya gane shi. Ban ga zaki ba. To daga nan kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.
To Allah shi kyauta, Allah ya samu dace, Allah kuma ya kawo mana ɗauki da kuma rangwame a cikin dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Masu sauraro, sharhunan jaridun mako kuka saurara daga jamhuriyar Nijar ɗin, inda sharhunan jaridun makon suka wallafa al'amura da dama wanda suka faru cikin wannan mako, kamar yadda dai kuka ji batun sababbin ministocin jamhuriyar Nijar wanda Janar Abdurrahmani Tchiani Darme mai nasara ya sake rattaba musu hannu tare da saukale ga wasu daga ciki da kuma naɗa wasu sababbi, kamar yadda rahotannin dai tun a cikin makon nan muka kakkawo muku su cikin wannan tasha ta mai albarka, inda dai Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine yana nan a matsayinsa daram-daram, wanda dai al'umma suke tunanin cewar babu shi a cikin kunshin ministocin, wanda kuma wannan shaci faɗi ne wanda wasu al'umma suke ta yi domin ganin gwamnatin CNSP ta samu tawaya ta kowane ɓangare. To Allah ya wadaransu za mu ce a wannan ɓangare. Haka zalika akwai batun ziyarar ministan harkokin wajen jamhuriyar Najeriya zuwa jamhuriyar Nijar ɗin, wanda shi ma dai labari ne dai da yake ta karaɗa kafafen yaɗa labarai cikin wannan mako.
Wanda wasu ke ganin wannan alaƙa ce wacce za a sake ƙarfafawa domin ci gaban ƙasashen biyu, wanda wasu kuma ke ganin wannan alaƙa ya kamata a sake duba ta domin akwai lauje cikin naɗi. To ala ayyi halin dai fatanmu ne alkhairi ne ga wannan gamayya ta Jamhuriyar Nijar ɗin da Najeriya, domin tafiya ce uwa ɗaya uba ɗaya. Haka zalika akwai batun Muhammadu Isufu wanda ya samu wani matsayi da mukamin mamba a cikin wata ƙungiya kamar yadda sharhunan jaridun makon dai suka wallafa. To muna roƙo Allah ya shige mana gaba, Allah ya mana jagora, ya kuma taimaki ƙasashenmu na AES da ma ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya wajen azurta mu da shugabanni nagari da kuma mabiya nagartattu tare da malamai wanda suke tsaye tsayin daka wajen karantarwa da faɗakarwa akan gaskiya da kuma riƙon gaskiya tare da turbatsi da nasiratul mustaqima da kuma sunna tafiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu sauraro, da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.